نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. وبعد، فيا إخوة الإيمان، إخواني في الله وإخواني في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya tare da jinjinawa sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda rayuwarmu take gudana a ƙarƙashinsa bisa ga izininsa, tare da ganin damarsa da kuma cikar ni'imarsa a gare mu, ya ƙaddari rayuwarmu ta sake maimaituwa kawowa daidai wannan lokaci na safiyar ranar Laraba, wanda ya daidai da 8, wanda ya daidai da 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, daidai da 20 daidai da 21 ga wata na huɗu, shekara ta 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dace daga dakatar a cikin ci gaban karatunmu na tafsiri a wannan sura da muka shiga jiya mai tarin albarka mai suna Suratul Fussilat. In ba manta ba, mun kwana akan aya mai rakami, ma'ana namba na 8. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya mai namba na 9, faɗin Allah ta'ala: qul a innakum latakfuruna billazi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق السماوات في يومين. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. ذلك رب العالمين.
نعم.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها، وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال العزيز العليم.
يخبر تعالى، هذا إنكار من الله تعالى على المشركين الذين عبدوا معه غيره. Wannan inkari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala akan mushrikai da suka bauta wa waninsa ba Allah ba. Shine Allah ta'ala ya ce kul, ai kullahum ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya kai annabi Muhammad, tsira da aminci Allah tabbata ga shi, kul, ka gaya musu, a innakum la takfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn. Yanzu ku ne kuka gamsu, kun yadda ku kafircewa wanda ya halicci ƙasa gaba ɗayanta fi yawmayn, a cikin kwana 2? Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙasar nan da muke gani, ƙasa guda bakwai ne. Akwai ɗaya, biyu, a ta yi ƙasa haka har guda bakwai. Allah ta'ala ya ce yanzu kun gamsu, a inna kun kuɗin nan ne ko? Kuna ganewa me kuka yi? Allah ta'ala ce da takfuruna, Qurayshawa kenan, kuke kafircewa ga billazi khalaqal arda, wanda ya halicci ƙasa bakwai, fi yawmaini, a cikin kwana 2 kawai aka halitta ƙasa a cikin kwana 2 aka halicci ƙasa guda bakwai, wanda har yanzu dukkanin abin da ake haƙowa na ma'adanai ko gwalagwalai ko fetur ko zinari ko waye, har yanzu ba a taɓa kulewa ba aka kai ga ƙasa ta biyu. An gane? Shi ne Allah ta'ala ya ce akwai abin mamaki cikin wannan, ko kuma kuna bautar Lata da Uzza waɗanda ba sa ji ba sa gani. Fi yaumaini, a cikin kwana 2 Allah ya ci ƙasa gaba ɗayanta. Shine ranan Lahadi aka fara halittar ƙasa, aka ƙare ranar Litinin. Fi yaumaini, kuna ganewa? Wa taj'aluna lahu andada, sannan kuma kuna sanya wa Allah kiyoshi. Nid singular ne, nid shine kishiya ɗaya, andad plural shine andad, kiyoshi. Wa taj'aluna lahu andada, kuma kuna sanya masa kiyoshi. Ai dan adam ma baya son kiyoshi ko?
Kishiyoyi, malam.
To a Hausa Gombe ba kishiyoyi, kiyoshi ne ji Malam Isa, amma dai yan Gombawa suna cewa kishiyoyi. Kuna ganewa? Kuma kuna sanya wa Allah subhanahu wata'ala kiyoshi. Ba kishiya ba ne? Kudurar kiyoshi ne ko kishiyoyi. Fi yawmaini wa taj'aluna lahu me andada, kuna sanya masa me kishiyoyi ba? To ai dan adam ma baya son kishiya. In da kan dan adam na son kishiya, a tambayi in gaskiya, in ƙarya ne a tambayi labari gurin a tambayi labari gurin mata. Kishiya tana daɗi ko ba ta daɗi? Duk wacce take kishiya tana daɗi. Yanzu nan muna Ramadana, za mu yi addu'a yanzu nan kuma kamar yankan wuka ne. Don haka ga ɗan adam ma baya son kishiya, balantana Allah subhanahu wataala wanda shi ya kaga oxygen da kake shaƙa. Babu ba ka sanin darajar oxygen sai dan uwanka bai da lafiya, yana asibiti, an sa shi oxygen. Kullum kuna nan bai da lafiya, amma kuna ta tunanin yana rijin kuɗin da za ku biya. Kun gane? Wanda kuma ya baka ido biyu, ya baka ji da gani kyauta, duka kake amfani da shi. Rana ɗaya idan kanka ya fara ciwo, sai ka fara cewa wai Allah ne, ko ba haka ba? To kaga kai kuma sauran ɗan adam din ba abin da kai mai ba kai mai komai ba, amma ba ka so ka ga cewa wannan abun naka ne kuma ma wani ci nashi. Kuna ganewa? Don haka kuma bayan haka kuna sanya wa Allah kishiyoyi, andadan kenan. Zalika, wancan naku wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, kun gane? Rabbul alamin, shine ubangijin talikai. Kullu ma siwa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alam. Duk abinda ba Allah ba ne shi a duniya ana ce masa alam, bawa ne. Kun gane? Ko me in dai ba Allah ba ne, matsayin bawa yake. Kun fahimta? Wa ja'ala fiha, sannan Allah ya ƙaga ya sanya a cikinta, ita wa ƙasa da ya halicce ta a cikin kwana 10 ko? Ɗaya ko biyu ko 10? Yawa, kwana 2. Yanzu ba muka yi magana da ranar Talata da Laraba ko? Ranar ne? Eh? Lahadi da Litinin. Ashe kuna da karatun.
Saboda haka waja'ala fiha rawasiya, sannan Allah ya sanya a cikin ta ita ƙasa rawasiya, shine ai jibalun sawabit, manya-manyan duwar wasu da aka kafe ƙasa da su. Da aka halicci ƙasa an ƙyale ta ita kaɗai haka, za ta dinga ainihin rawa, tana tangalawa, kamar yadda muka yi tafsiri a kwanan baya da wuce. Kun gani, da ƙasa ba za ta iya tsayawa ba. Shi yasa akwai waɗansu duwatsu da kuke gani, su matsayin su turaku ne akan ƙasa. Allah ta'ala ya ce a cikin suratul Nabai ne?
والجبال أوتادا.
Wal jibala autada. Allah ya sanya duwar wasu ga ƙasa su zama mai autad, ma'ana turaku, kamar notice wanda za a ɗaure ƙasa. Tana da yadda kika san motanki, in kin kai gurin a ainihin makaneza zai duba miki mota, in an zo in ya gama sa iska ko ya kwance taya, sai an samu moti an ɗaure, an ɗaure saboda karta ainihin dinga rawa. To haka fa ƙasa take, duwar wasu ne suke riƙe da ita, su ne rawasi, manyan duwatsu su ne rawasi. Kun gane? Su Allah ya sanya a ko'ina a cikin duniya, irin su dutsen Uhudu da wannan babban dutse da kuke ganin shi a gaban ku na zuba, da ire-iren wannan manyan duwatsu, su ne in ka gan su a sama, to abin da yake cikin ƙasa nasu ya fi wanda yake bayyana a gaban idon. Allah ya sa su turaku a ƙasa, Allah ta bi da bikum, don saboda kar ta dinga karkacewa da ku. Na buga muku misali, inda ƙasa tana girgizawa, to mutum zai iya ya shekara in ya rabu da ɗan uwansa sai shekara 20 wasu haɗu ba, inda ƙasa an bar ta a haka ba ainihin ɗaure ta ba. Saboda in ta yi wani tangal ta watsa daga Najeriya, sai ka ji ka kana mai ce Maroko, kafin ka dawo kuma ta ƙara tangala ta kai ka Europe. So da ka sai ai shekaru ba ka haɗu da ɗan uwanka ba, wani bal ma sai ya mutu. Da haka shi ni'ima ce ƙasa Allah ta'ala da ya sa duwar wasu akan ta ya ɗaure mana. Mun gane? Shine waja'ala fiha, Allah ya sanya a cikin ta ita ƙasa rawasiya, manya-manyan duwatsu, min fawqiha, a sama da ita, bi ma'ana a kan ƙasar, ai alaiha. Kun gane? Wa baraka fiha, kuma Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa. Me albarkatun ƙasa? Su ne ruwa da ainihin tsirrai da suke fitowa da ake ci da menene duka gaba ɗaya. To da albarkan da Allah ya sa da wannan ainihin tsirran da Allah ya sa, wa kaddara fiha aqwataha, shine Allah ya kaddara ababe na ci na dabbobi da na mutane a ciki, ruwa ne da ainihin ganyayyaki da tsirrai, dukkan su su kuma an yi su ne fi arba'ati ayyami, duka gaba ɗaya su ma a kwana 2. In ka hada da kwana 2 da aka fara halittar ƙasa, ya zama kwana nawa kenan? Kwana 4 kenan. Daga ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, aka kare kakan komai da ke bayan ƙasa. Mafhum? Shine fi arba'ati ayyamin, gaba ɗayan su duka, da halittar ƙasar da ainihin tekuna da kuma tsirrai da suke cikinta, fi arba'ati ayyamin, a cikin kwana 4 ne. Sawa'an lissa'ilina, daidai suke. In an ce sawa, daidai, kwana 4 daidai, ba ragi ba kaɗan, la nuqsana wala ziyada. Ba a rage kwana 4 ba, in an rage sun zama uku, in an ƙara sun zama biyar. To sawa'an daidai ne, ba a rage ba, ba a ƙara ba. Lissa'ili da daidai ne ga masu tambaya. In mutum ya tambaye ka, ko su Quraisha suna cewa sallama, to ka ce Allah ya halicci ƙasa, a kwana nawa aka halicci ƙasa? Shine sai Allah ya faɗi ga lokaci, ga yadda aka halicce ta, fi arba'ati ayyam, a cikin kwana 4, ga masu tambaya ba su ansa daidai wa daida, kaga ƙara kuma ka rage. Kun gane? Dama Allah ya ce da saman da ƙasar dukkan su ya halicce su biyar fi sittati ayyam, a cikin kwanaki nawa? 6. Kenan yanzu ƙasa gaba ɗaya ta kwashe kwana nawa? 4. Kenan sama gaba ɗayanta a kwana nawa aka yi? A kwana 2. Kwana 2, ai kwana 6 ne halittar sama da ƙasa gaba ɗaya, kwana 6 Allah ya ce. Kun gane? Ya aka ce 6 minus 4 ya zama me? Eh, ya zama 2. To su ne suka rage na sama ne, ba kun fara jin azumi mutum yanzu. Sun mastawa ila sama. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya gama halittar ƙasa a cikin kwana 4, sun mastawa ila sama'i, sannan ya yi nufi ya daidaita zuwa ga sama. Ai ƙasa da bi iradatihi, a niyyarsa shi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fuskanci yanzu al'amarin sama. Shi kuma saman nan wahiyar dukhanun, ai min qablu an takuna sama dukhan, Kafin ta zama sama, asali da hayaki ne, dukhan ay bukhar, bukhur shadid. Asali hayaki ne kawai, ba komai, hayaki ne. Da Allah ya je zuwa gare ta, faqala laha, sai Allah ya yi magana da sama, ya ce ma sama, walil ardi, da ita da ƙasa, sai aka haɗa su gaba ɗaya. Allah ya yi musu magana, ya yi ma sama magana, ya yi ma ƙasa magana. Me Allah ya ce musu? Itiya an aw karhan, ku kasance yadda nake so na yi ku, sama yadda nake so na yi ki, ƙasa yadda nake so na yi ki, ki kasance, ku kasance hakan, ɗau'an, ko dai ku yi da'a yadda na ce ku zama, ku zama haka, aure auka an, ko kuna so ko ba kwa so, haka za ku kasance. Haka Allah ya ce ku sama da ƙasa. Kun gane? Itiya, ku zo yadda nake son ku, ɗau'an, kuna masu da'a yadda Allah ya ce nan da nan sama ki kasance ko ƙasa, au karhan, ko kuma in ba ku yi ba cikin ba ba so, haka Allah subhanahu wataala zai halitta ku yadda yake so. Me sama da ƙasa suka ce? Qalata, sai suka ce wane mu? Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah. Ataina ta'iin, ga mu mun kasance yadda kake so, muna masu da'a. Shi yasa wani guri Allah ta'ala ya ce a antum ashaddu khalqan is sama'u. Kai dan adam, ku ne kuka fi wahalar halitta ko sama da Allah ya gina ta, da dan adam yake da taurin kai? Amma kaga sama da ƙasa ba su yi taurin kai ba. Abinda suka ce qalata ataina ta'iina, za mu zo Allah yanda kake so, muna masu yi maka da'a. Faqadahunna sab'a samawat. Da Allah ya tashi wurin hada saman, sai yi su guda bakwai, kamar yadda ya yi ƙasa nawa? Eh, ƙasa ma bakwai ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya halicci sama bakwai kuma yayi ƙasa bakwai. Bakwai ya zama wannan ba ko ya zama mara wutiri. Ƙasa bakwai, sama ma nawa? Bakwai. To Allah ta'ala bisa hikimarsa, Allah ta'ala ya ce inna manzon ma ce, Allah ya ce inna Allah witr, Allah wutiri ne, Allah mara ne, Allah odd number ne. Yuhibbul witra, yana son abu wutiri. Kun gani? Allah yana son wutiri. Sai sa samu kuma sallama ayyabar duniya bai bar sallar wutiri ba, wajibi bace, amma kullum sai ya yi sallar wutiri. Kuma ya ba Abu Hurairah wasu ya ce duk yanda za ka yi, kar ka bari sallar wutiri tana wuce ka. Salatul wutiri raka'a nawa ake yi? Ɗaya. Za ka iya kai biyar, za ka iya kai uku a jere, amma babu wani tsayawa a tsakani sai ka kai ƙarshe. Kun gani? Da haka wutiri yana da daraja ƙwarai da gaske, Allah ya ba mu ikon yin sa. Aka ce mutumin da yake da nauyin bacci, hidindimu sun yawa musamman ga azumi, to ma ana samun garaɓasa da sauƙi, wanda suka zo masallaci tarawihi ana haɗewa a yi wutiri. So kaga baka da matsala, ka je kai wutirinka. In baka yi wutiri ba, in ka koma gida, to kafin ka kwanta ka yi, in ka san kana da nauyin bacci. Amma in baka da nauyin bacci, ka bar wutiri a ƙarshen dare ya fi daraja, an fi son a yi shi ƙarshen dare. Kun gane? Amma ga mai nauyin bacci ya kamata yi wutirinsa farkon dare. Faqadahunna sab'a samawat, sai Allah ya hukunta ya sama suka kasance sama bakwai. Abubakar Aljazair ya ambata mana, kullum ina nanata mana cewa masafa, tsawo, faɗi tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu akwai tafiyar shekara 500 ne kafin a kai ga wata. Kun gane? Har zuwa waɗannan sammai bakwai gaba ɗaya. Su ma Allah ya yi sama bakwai ɗin nan. Bari in ba ku misalin sama bakwai da girmansu, sai ku gano girman Allah. Dukkanin abin da aka ba da labari cewa an halicci ƙasa da abin da ke cikinta a cikin kwana 4, da za a kwashe ƙasar dukkanta, ƙasa bakwai da duk abin da ke ciki, a sashi a cikin sama'ud duniya, wannan sama ya ce yana dawowa ne kamar kwandala ɗaya a cikin katon fili. Kaga sama ba ƙaramin girma gare ta kenan, sama ta fi ƙasa ba girma. Haka ma wannan saman ta biyu da duniyar da aka sa a cikinta da ita saman ta farkon, a sa su cikin na biyu, haka za su dawo kamar kwandala a cikin falalan dutse, haka haka har zuwa sama na bakwai. Amma duk da faɗin saman nan da girman ta gaba ɗaya, ma'aiki tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce Lokacin da aka yi mi'raji da shi, an yi tafiya da shi Isra'i daga Makka Baitul Ka'aba, daga ɗakin Allah Ka'aba harami, aka kai shi Baitul Maqdis, masallacin Kudus da yake Falastinu. An gane, shine Isra'i. Daga nan kuma sai aka tashi da shi, aka ɗaga da shi sama, shine mi'raji. Ya je sama, da ya je sama ya ga ababen mamaki kala kala. Daga cikin abin da ya gani, ma'aiki tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce ya samu sama, artatis sama wa hukka an ta'itta bima fiha min, saboda abin da ke cikin ta ne na daga mala'iku mazauna a cikin sama. Ya ce ma fiha mawdu arba'a usbu'in, babu inda za ka sanya ɗan yatsu guda huɗu a sama face sai ka ɗora kan mala'ika. In kana so baka ka ɗora kan mala'ika ba, ɗan wurin da za ka samu sai dai in yatsa ba su kai guda huɗu. Amma in dai in yatsu sun kai huɗu a sama, in kai haka to dole kan mala'ika za ka ɗora. Ko ina mala'iku ne, duk girman nan na haka ta ɗaya, haka ta biyu, haka ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Saboda haka ta cika tana ƙara, in ji manzon salma, kamar motar da aka ciko ta da katako da ice, motar katako in tana da ƙaƙiya ce, haka sama take saboda yawan mala'iku da suke cikin sama. Shi yasa ranar tashin alkiyama Allah ta'ala ya ce wa futihatis sama'u fakanat ne abwaba. Saman nan da kuke gani tana da ƙofofi, tana da ƙofofi masu kyau, masu tsaro. Kiyama idan ta tsaya za a dinga buɗe ƙofofin sama kawai, sai a buɗe sama kuma ƙofofi ne. Kana hangen al'arshin Allah, za ka ga mala'iku suna ta saukowa. Ba abin da za ka gani suna saukowa sai mala'iku duka za su sauko ƙasa. Wa futihatis sama fakanat abwaba. To duk wannan halittar da ke ciki da nauyinta da komai, fi yawmaini, Allah ya halicce su a cikin kwana biyu. Wa auha fi kulli sama'in, sai Allah ya yi wahayi, ya yi umarni a cikin kowace sama daga cikin saman nan guda bakwai, amraha, ya hukunta ainihin al'amarinsa. Mala'ika dubu kaza ko biliyan kaza ne za su zauna a sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku. Haka Allah ta'ala ya fitar, ya tsara. Wa zayyana sama a duniya, da aka gama komai da komai, sama ta duniya, ai ko kai dan adam idan ka lura, kwalliyar da take saman kwananki da kwalliyar da take cikin ɗakin ki a sama, wanne ya fi kyau? Wanne kika fi kashe kuɗi aka fi ƙawatawa? Eh, saman kwanan aka fi ƙawatawa ko cikin? Cikin aka fi yi ma a shi a mai POP. POP ma yanzu ana yin kala kala. Idan uwar gida ce ta kasaita, sai ta ce kalan POP da za ka yi mai sunana a jiki. Duk bayan awa 5 yana rubuta sunanta, ba wata sai ita. Kuna ganewa? So don haka wannan da Allah ta'ala ya tashi cikin saman nan guda bakwai, saman da muke hange, sama'u duniya ke kenan ba, shine Allah ta'ala ya ce wa zayyana sama'a duniya bi masabiha, sai muka ƙawata sama ta duniya wacce muke hange, muka yi mata kwalliya, bi masabiha, da fitillu. Me ya fitillu? Annajm, annujum su ne taurari. Taurari, inda a ce ƙauye kuke da daddare ba wutan lantarki, in ka kalli sama sai ta baki sha'awa. Za ka ga ainihin taurari suna wani abu kala kala. Kun gane? Allah ta'ala ya ce ya sanya wannan taurarin su zama kwalliya ga sama. Wa hifzan, kuma aiki na biyu da taurari suke yi shine sun zama tsaro ga sama. Ana samun shaidanun aljannu waɗanda bokaye suke amfani da su, suna biya musu buƙata, su ma su biya musu buƙata. Ce ka ainihin a ce mata ki ba mu azumin ki kwara uku cikin Ramadana, duk abin da kike so za mu miki. Da gangan za ki sha ruwa, ki ci abincinki a cikin goman farko, ki ba mu azumi kwara ɗaya, ki ƙima Allah shi. In an shiga goma na biyu, an gani, shi ma ki ba mu azumi kwara ɗaya. In an shiga goma na ƙarshe na uku, ki ba mu azumi kwara ɗaya. Azumi nawa? Uku. Ki sha da gangan, kuma karki sake kira mu. Kun gane? In kika yi muna haka, mu ko za mu biya miki bukatu. Don haka shi boka dama ya riga ya yi alkawali da ainihin aljanu, ya sayar da aljannarsa.
Bai da rabo. Allah ta'ala faɗa a Bakara cewa walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Suna sani cewa fa sun riga sun sai da aljannarsu, ba su da ko taku ɗaya a aljanna. Sun yadda su samu duniya in ta samu. Kun gani? Da haka sai su gaya boka, abinda muke so da kai shine ka samu Qur'ani izu 60, ba mai fassara a cikinsa ba, gundarinsa. Idan ka same shi, a ainihin samu jini na macen da ta fara ainihin period, al'adar mace da ta fara, ba wacce ta saba yi ba, ba mu'tada ba, an gane? Aikace tattaro wannan jinin har ka samu jinin da ya yi yawa na mata wanda suka fara al'ada. Sai ka samu ainihin bucket ɗin da ba taɓa amfani da shi ba, sai ka dinga zubawa har jinin ya taru. In ya taru, ka samu Ƙur'anin da ba fassara a cikinsa, izu 60, sai ka sa shi a ciki har ya zabanye. In dai ya zabanye, ya gama tattakewa, ya lalace duka, bayan ya gama lalacewa, to kai ƙoƙari ka busar da shi, ka niƙe shi, sai ka sheƙe ka watsar. Babu wani abin buƙata. In ka nuna haka, duk abin da kake so a duniya mu maka sai mu maka shi. Kun gane? Sau da haka boka sai ce ya gamsu, wannan ciniki ne suka yi. An gane? Ya siyar da wa aljannarsa. Sau da haka za ku ga mala'ika, za ku ga aljannu suna yi musu aiki dare da rana, saboda sun gama alkawari da su. Kuma zai je sai ya aikata wannan abu. Don haka hajiya mai haƙorin Makka, kina zuwa, kina zuwa daga gidanki, kafin ki iso, tun kina ainihin kwankwasa gate, sai ce ke ce Hajiya Zainab, ba wai nan Zainab tana cikin masallaci ba. Kuna ganewa? Kin fito daga ainihin Katsina, a yanzu da kike zuwa kina da hijabi mai kala baki, kuma sannan kina da kaza, kina da yar uwa guda kaza, sunansu kaza. Tafiyar da kika yi wa yanzu, kina tafi ma kun gaisa da wance, kin yi kaza, da kika biyo kin sai gyaɗa ma a hanya. Kuna ganewa? Kuma buƙatar ki, kina so ne dan uwar gidanki wanda shine mai gida yake ji da shi, yana masa duk aikace-aikace, a kawar da hankalinsa gaba ɗaya, ya haukace, bai amfani har abada. Ita uwar da ƙannan shi su dawo miki kaman bayi. Haka aka yi, za ta ce haka ne, sai ta fara man jiki. Ai wannan aljannun ne da suka yi tsada da shi, ya riga daman yawa ya sai da aljannarsa, sun yi alkawari za su yi masa wa, za su biya masa bukatu kowane iri ne. Shi yasa duk aljanin da turo shi aka yi a matsayin sihiri yana da wahalar sha'ani, saboda alkawari ne, shi kuma baya so ya saba alkawarin, domin boka ya cika wa alkawari. To ya suke suna gano haka? Sai a gaya miki cewa a gobe a garin nan na Abuja za a yi ruwa, ruwan da har da kankara a ciki, daga ƙarfe kaza zuwa kaza. Sai ce ki je, ba za mu yi aiki ba sai jibi. Saboda haka in kina zuwa kafin jibin, gobe kuma daga ƙarfe kaza da ya ce zuwa kaza, kawai za ka ga an yi ruwa da kankara daidai wannan lokaci, kuma sai a ɗora ruwa. Don Allah, duk wanda ya maka haka ko ya miki haka, za a yi imani da shi ko ba za a yi imani da shi ba? Ai duk abin da ya ce ta kawo sai ta kawo. To ga inda matsalar take nan, ba wai gaibi ya sani ko wani abu ba, a'a, wannan shedanun aljanun da ya bar aljanna suka yi ciniki, su ne suke masa wannan aiki. Shi kuma aljani halittarsa da ta ɗan adam suna bambanta. Shi aljani Allah ya bashi a wurin halittarsa sauri. Yanzu nan da muke magana, kafin minti 10 aljani zai iya tashi daga nan ya je ainihin Maka a harami, a yi sallar azahar da shi, ya je ya yi ɗawafi guda bakwai, ya dawo kuma ya zo da mu azahar da shi. Kun gani? Don haka duk abin da ya faɗa ɗin nan sai ya zo ya ga kamar gaskiya ne. To gashi ya ce masa, ya gaya masa cewa za a yi wa Abuja gobe ƙarfe kaza zuwa kaza, a ce ba za a aiki ba sai jibi. Kuma sai ta ga abin ya faru. Jibi tana dawowa, duk abin da ya ce mata za ta yi ko ba za ta yi ba? Za ta yi. Kuma ta dinga tsoron shi fiye da yadda take jin tsoron wa? Allah. To kun san yadda suke yi? Shine wannan ayar ce Fi kulli sama'in amraha wa zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha. Mun ƙawata sama da ainihin fitilu, ainihin su ne taurari. Aikin taurari kala uku ne. Dalilin halittar tauraro a duniya aiki uku suke yi. Na farko dai suna yi sama ne kawa, ta yi kyau in ka kalla. Na biyu shine ne wa hifza, suna ainihin kare sama daga shedanun aljannun da suka yi alkawari da bokaye. Bokaye aljannu suna hawa sama ɗaya kan ɗaya, wani kan wani, sun tsallo ruwa sai sun je can sama. Yastariquna sam'a wa aktsaruhum kadibun. Allah subhanahu wataala ya ce suna hawa ɗaya hau ɗaya, ɗaya hau ɗaya, ɗaya hau ɗaya, har sai sun je sama'u duniya, a inda mala'iku suke musannin magana a tsakaninsu, sai su sato ji abin da za a yi. In suka sato maganar, sai wancan ya gaya ma wannan, su ta gayawa, sai a shi a gaya ma boka rana kaza zuwa lokaci kaza ga abin da zai faru. Saboda haka bokan yana faɗin abin, duk duniya wanda suke zuwa wurinsa za su imani da shi, abin zai kasance kamar yadda ya ce. To amma aljannu, Allah ta'ala ya ce wa aksaruhum kazibuna, makaryata ne. In suka samu wannan abin da suka sato shi kwara ɗaya, za su zo su haɗa shi da ɗan ƙarya 99, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sau da haka farko za su gaya masa cewa za a yi ruwa daga ƙarfe kaza zuwa kaza, sai boka ya gaya, kawai sai a ga an yi ruwa. To za daga baya zai faɗa masa magana guda 99, duka ƙarya ne. Ko da ya faɗi 99 kika ga ba daidai ba ya zama ƙarya, za ki ƙin imani da shi? Wallahi za ki gamsu. Ko da ƙarya 100 yayi ma za ki gamsu, saboda kin ga an faɗi kwara ɗaya ya zama mai ya zama gaskiya. Kuma inda zai kare kama kwakwalwarki, sai ya gaya miki cewa wani kalar zuma kika yi amfani da shi, sai ce zuma ne mai kyau, zuman ice ce. Kash, ai ba zuma ta ice aka ce ba, zuma ta kogon dutse aka ce. Ai shi yasa abin da yi ba. Son ya sun iya ainihin sun sa kudanci, sun karanci dan adam, duk yadda zai yi ya kama ki cewa kin yi kuskure, ya san yadda zai yi. Kuma ba ke saki ce karya ba, saboda ai ya ga cewa ma za a yi ruwa, an yi ruwa, ko ba haka ba ne? Dan haka yaushe ne suka samu sa'a? To idan aljannu suka taka sama, wani kan wani, wani kan wani, sai Allah ta'ala ya umarci mala'iku su jifa wannan cikin taurarin nan kamar garwashin wuta ne, sai a ce ga ainihin shekarun aljannu can, ku jefe su. Sai kawai ai kuna gani wani karan, waɗansu ku sun taɓa gani, za ka ga musamman na ce muku in kawai ne, za ka ga kawai tauraro kawai ya ba da dal, wani ma sai ya baka wa, sai ya baka tsoro. To Allah ta'ala ya ce ana yula ne, ana jifan shedanun aljannun nan da suke kasuwanci, suna mu'amala da bokaye, suna takawa sama wurin satoji. Yastariquna sam'a wa aktsaruhum al-kazibuna. Sai Allah ya jefo su. To in aka jefe su, wannan take zai lalace, ya ƙone, ya mutu. Wani kuma ya hannu ɗaya, kafa ɗaya, wani ya lalace, wani ya zama makaho. Don haka in an jefe su, wani zai fada cikin bola, wani sai ya faɗo muku a bayi. Da haka in kika shiga bayi baki addu'a ba, ko kika ji wurin wani bola, ko kin yi wani kaza, daman yanzu yana jin haushi, ko ba haka ba? An mai hannu ɗaya, ido ɗaya, an mai kace kace, yana cikin fushi da jin haushi. Da haka sai ya shiga wa, sai ya shiga kanki, sai a yi ta fama. Kuna ganewa? Wallahi wannan shine fa, ba wai wani abu ba ne, kawai sai da lahira ne kawai za a sayar da lahira, ka sayar da aljanna ka kawai. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Duk wanda ya je wurin boka ko dan duba kuma ya gaskata shi akan maganar da ya faɗa masa, to ya kafirce mu abin da aka sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Kina da shekara 40 yar uwa, shekara 50, shekara 55, a rana ɗaya kika je wurin boka ya ce miki kaza da kaza da kaza ne, ce kai haka ne, shi yasa daga wancan kwana 2 in ta gani tana ɗaure fuska. To shi ne ai kin ga wannan ɗan awoyi, wallahi shekarar ki 50 kina ibada ta rubuce, kin tashi banza a isa, kuma buƙata ba ta biya ba, buƙata ba ta biya ba, kwalliya ba ta biya ne ba, kuɗin sabulu ba, ba ba ki ci naman kiban kafar talotalo ke kuwa ba ta biya ba. Saboda ne ba ta biya ba? Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha Lam yakun. Abinda Allah ya so ne zai kasance, abinda Allah bai so bai taba kasancewa. Dan haka da kin yi haƙuri daman zai faru da ke, amma kin hakurin ki sai kika bi wata hanya da bata dace ba, dama Allah ya rubuta zai faru. Don haka kuma yanzu ya faru kuma kika yi asara. Kuna ganewa? Yace a ruwaya na Imamu Ahmad bin Hanbal, ya ce duk mutumin da ya je gurin boka, ko ya gaskata shi, ko ya yarda da shi, ko bai yarda da shi ba, ke ko da kawai ce ta ce da Allah wacce rakani nan ya za mu je, baki ji labarin wani malami ba, kawai yana da zafin addu'a kamar yankan wuka ne. Masan sun samu ci gaba, malamai ake cewa ko. Don haka sai ta ce to mu je, amma ni na ji wurin tafsiri ba an ce ba kyau zuwa wurin da Allah da su malam. Yar uwa, idan kika raka ta kuka je, sai kin kwana 40 kina sallah Allah bai karɓa ba. Kwana 40 haka manzo Allah ya faɗa. Sai kin kwana 40 kina sallah Allah na fushi da ke, bai karɓi sallar ki ba. Da Allah an yi asara ko ba ba? Samu matsala. Allah ka rufa mana asiri. Saboda haka na ambata muku kenan hikimar yin tauraru. Hikima nawa ne? Eh, uku ko? Na lissafa biyu, saura nawa? Saura ɗaya. Biyun da na ce ɗaya na farko menene? Eh, yawwa, yanzu kuna riƙe an ƙawata sama, aka yi mata ado da kwalliya da tauraro, kuma haka ne, kana kallo za ta baka sha'awa. Na biyu, damar fitilu ne, haske gare su aiko. Na biyu shine muka ce me yayi aikin su? Eh, saboda tsaro. Ana suna tsare shi ɗanun aljanu da ke zuwa satan ji, sai a wurgo su a tagar su su faɗi kasa su ƙone. Kun gane? Na uku shine litata dubiha fi zulumatil barri wal bahr, dan ku ga dinga gane hanya da su. Ka san a da mutanen da suna gane hanya da tauraro. Tauraro kaza ta ɓangare kaza za ka bi, in ka bi ko kai tabi ta ɓangare kaza za ku ga kun faɗa sai kasa kaza. Da shi suke gane ƙasashe da. Haka Allah ya faɗa. Musamman a cikin sahara babu wani ko ina iri ɗaya ne. Don haka sai a ce in kana so ka je Sudan da daddare, in suna tafiya to tauraruwa kaza ga ɓangaren da take, to sun san ɓangaren, to in suna yi nan za su kunna Sudan. Haka Allah ya faɗa. To wannan shine kaɗan daga cikin ainihin abin da Allah ta'ala ya sa yi wa ya yi tauraro. Allah ka amfana da mu. Wahibza zalika, wannan aikin waye yi shi? Taqdirun ne, kaddarawa ne nawa? Al-aziz, mabuwayi, al-alimu, masani, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ya san halin kowa, ya san kuma kowane al'amari. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara shi ya ainihin zama haka. Hadisi ya inganta wanda ya ce haddathana Hannad bin Sura حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي سعد البقال عن عكرمة عن ابن عباس قال: قال هناد: قرأت سائر الحديث أن اليهود أتت النبي صلى الله عليه وسلم فسألته عن خلق السماوات والأرض. Dalilin saukar wannan ayoyin shine Yahudawa ne suka je wurin Manzon saboda su yi masa da kure. Masa akwai tambaya da mutum zai yi ta ba wai tambaya don ya gane addini ba, kawai don ya kure malami. Kun gane? Ya ce a bai san komai ba. Kun gane? To ba haka ba ne. Yahudawa su suke yin wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halakar da mutanen da suka riga ku zuwa duniya ba don wani abu ba, saboda ne kasratu masaili, saboda yawan tambayoyinsu na marasa ma'ana, na ta'annuti, na suka da kure. Kun gane? Da haka duk wanda zai yi tambaya, ka yi tambayar da za ta amfane ka ko ta amfani ɗan uwanka a addininka ko a duniyarka. Amma duk tambayar da ba ta da amfani, doka ne a musulunci, ba a so ka yi wannan tambaya. Kuna fahimta? To da yake su kuma Yahudawa daman son suke, daman suna da hassada a zuciyarsu, ganin cewa an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshe a cikin Larabawa. Su kuma sun ga duk annabawa da aka yi mafi aksari cikin Yahudawa aka yi su.
Sai suna ganin annabin ƙarshe ma cikin su ya kamata a yi. Da Allah ya tashi sai bai yi a cikin su ba. Za ka yi uwa, har yanzu ki kula da wannan. Kar ki tsammanin cewa wai kullum da daraja da ɗaukaka da samun kuɗi da faɗa a ji ke ci ku ne za ku ta samun kuɗi. Kar ki ga yau ya je ɓangaren su wance sai ki dinga jin haushi ko hasada. Ba haka ba ne, za ki zama Bayahudiya a zuciya. Kun gane? Saboda abin da ya halakar da Yahudawa kenan ai. Suna ganin ai Laraba ba su cancanta a ci a cikin su aka fitar da wa ba annabi ba na ƙarshen zamani wanda ya fi kowa daraja, su a cikin su ya kamata. To kuma Allah babu ruwansa, yanda yake ganin dama ya kaddara ba haka yake kaddara ba. Da haka ba ruwan Allah. Zai iya kira ganin cewa ai ku ne yan gidan suwa da kuna da kaza, kuna da kaza, lokaci guda kuma Allah ta'ala ya daga su. Kun fahimta? To in hakan ya faru da ƴar uwarki ko ƙawarki, kar ki fara hassada. Da kin fara hassada kin shiga bala'i. Sai Yahudu suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan garin Madina fa. Dan manzon da ya hijira ya zo Madina ya samu Yahudawa a gurin. Akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Wannan duk kabilu ne na Yahudawa sun cika garin Madina. Kun gane? Abin da yasa suka zo garin Madina, asali ba a Madina suke ba. Hijira suka dinga yiwa daga ƙasashen su, suka yi ta dawowa garin Madina saboda sun karanta a cikin littattafansu cewa sun gano fa annabin ƙarshen zamani suna fasane ba cewa ba a cikin su zai bayyana ba, cewa za a yi shi a wuri mai yawan dabinai a eriyan da akwai duwar wasu da kaza da kaza. Da suka gama aunawa ya tabbatar musu eriyan yankin Larabawa ne, kuma tsakanin Makka ne da Madina. Sai suka je yin hijira suna komawa wuri. Kun san dalili? Saboda ƴaƴansu a cikin ƴaƴansu in an haihu a haihuwa a haifo musu Annabi Muhammad. Ta haka ne suka koma. Shi yasa da suka yi ta haihuwar kawai sai suka ji kullum Annabi Musamman ya bayyana a cikin Banu Hashim, a cikin Larabawa. Wannan abin sai ya kure su, sai hassada ta faru. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Kawai hasada ne, amma sun san manzon Allah annabi, sun san shi ne, amma saboda hasada ne suka kidin shi. To cikin hasadar da suke, ka san yin mutum da hasada da kai kullum me yake bibiya yake ya gano ina kai yi ne kai kuskure dan ina ya da kuskuren ka. Haka ne ko ba haka ba? Sai suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa sa'alatu an khalqis samawati wal ard. Da suka zauna suka ce mu je gurin mutumin, mu je gurin mutumin yau, yau ga tambayar da za mu masa. A tambaye shi in dai shi annabi ne, to a tambaye shi ya aka halicci sama da ƙasa, ya yi bayani. Tunda su a cikin littattafansu akwai bayani ko? Faƙala ma'aiki tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi suna zuwa yana kallon su. Sai manzo Allah ya ce khalaqa Allahu al-ardha yawm al-ahad. Allah ya fara halittar ƙasa ranar Lahadi. Kun gane? Wa yawm al-ithnain, da ranar Litinin. Sau da aka ya halicci ƙasa ranar Lahadi da ranar Litinin. Kuna ganewa? Wa khalaqa al-jibal yawm al-thulatha. Duk wani dutse Allah ya halicce shi ranar Talata. Kuna ganewa? Wa ma fihinna min manafi, da duk wani abu da ke ciki na amfani na ƙasa a ranar Talata aka yi. Wa khalaqa yawm al-arbi'a ash-shajar. Itatuwa kuma gaba ɗayansu an halicce su ranar Laraba. Yake gaya mu Yahudawa suna saurare, sun ɓoye a taurarsu suna dubawa da Injila, in yi magana sai a duba a gani. Kun gani? Saboda haka wa yawmin arbi'a ash-shajar wal ma wal mada wal mada'in wal amaran wal kharab. A ranar Laraba Allah ya halicci itatuwa da ruwa da kuma garuruwa da dukkanin abin da ya ruguje da wanda bai ruguje a ranar ne Laraba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu fa hazihi arba'atu ayyam. Shine kalmar da Allah ya ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwata fi arba'ati ayyam. Sai Allah ya bashi ansa, Allah ya ce musu kaza ne. Kun ga sun zo su yi mai tambaya da ƙure ne, sai Allah ya ce ka ce musu kaza. Kun gani? Sai ya ba su ansa. Ba haka suke yi ba, Qurayshawa ma haka suke don su ce me labarin ilmi, mun ga matan mu suna jini haka kawai, mace ta jini, me yasa suke yin jini? Yas'alunaka anil mahid Qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahid. Da yayin shiru sai Allah ya ce ba su ansa ga yadda zaka ce, ka ce shi period ƙazanta ne kuma cuta ne, ku daina saduwa da mata a daidai wannan lokaci. Sai su adu daga alil ahilla, suka ce masa, a me yasa muka ga wata wani karin ya zama ɗan ƙarami, sai kuma ya kumbura, kuma ya rage ya zama ƙarami? Me yasa yake yi haka? Allah ta'ala ya ce qul huwa mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Ce ai da shi ake gane lokaci. Inda babu wannan wata da namu na musulunci, da ba za a iya gane cewa yanzu an Ramadana yayi ko lokacin aikin hajji yayi ba. Mace in mijinta ya rasu, ba za a iya ganowa ba. Ta yi wata 4 da kwana ko ba za a gane wata ya ko ya fita. Kun gane? Ya ce ka gaya musu haka. Wai su al'unaka anil yatama, marayu fa duka su ta tambaya tambaya ne kuma suka ta yi. Shi Allah na ce musu ka ce kaza, ka ce kaza. Shi ne suka zo suka yi masa wannan tambaya, sai ya gaya musu ai ga lokacin da aka halicci ƙasa, an yi shi a ranar mai Lahadi ko da Litinin har zuwa Talata, Laraba, dole aka ƙara shi. To su Kiristoci, tun da Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa fi sittati ayyam, a cikin kwana nawa? Kwana 6. Sai Kiristoci suka ce e, ya fara ne a ranar Litinin, ya yi Talata, ya yi Laraba, ya yi Alhamis, ya yi Juma'a, ya yi Asabar, ba shida ba? Sai suka ce sai Allah ya huta ranar Asabar. Shi yasa suke hutu, afwan, ya yi Asabar, shida ke nan ko? Sai suka ce sai Allah ya huta ranar Lahadi. A kwana 6 aka ce, don haka suke hutun ranar Lahadi Kiristoci. Sai Yahuda suka ce ba haka bane, ya fara ne ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, shida. A ranar ya kare, sai ya huta ranar wa? Saboda haka su Yahudawa a gurin su hutu ranar Asabar, su kuma Kiristoci a gurin su hutu ranar wa? Lahadi. Amma kuma kusan dalilin hutun ba. Dalilin hutun kenan cewa Allah ya huta ranar wa? Allah yana hutu ne? Bayan Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala qad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub fasbir ala ma yaquluna. Allah ta'ala ya ce ya Muhammad, kai haƙuri akan abin da suke gaya maka na izgili, na tambayoyi, na kuri, na ta'annuti. Haƙiƙa mun halicci sama bakwai da ƙasa bakwai gaba ɗayan su fi sittati ayyamin, amma cewar da suka yi wai Allah ya huta, wa ma masana min lughub, gajiya ma bata shafi mu balantana mu huta. Allah da in yana son abu ya kasance an ya kulu lahu ne kun fa ya kulu, kawai ciya yake zama ya zamo. Kun gane? To su Yahudu sai suka ce ai hutawa ne Allah ya yi da su da Kiristoci duk gaba ɗaya sun bata, gaba ɗayansu da Yahudawa da Kiristoci duk suna cikin bata. In sun mutu ba su tuba suka bi Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam, to za su shiga gidan wutar jahannama har abada, babu ranar fitowa. Kuna ganewa? Don haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ba su wannan ansa, ya ce musu kuma wa khalaqa yawmul khamisi sama, ita kuma sama an halicce ta tunda an kare na ƙasa Laraba ko sama, sai aka halicce ta ranar Alhamis. Wa khalaqa yawmul juma'a an-nujum wash-shams, da taurarin da muka yi bayani, da rana da take a sama. Sama, rana a ina take? A sama. Taurari a ina suke? A sama. Wata ina yake? A sama. Dukkan su gaba ɗaya Allah ta'ala ya halicce su ranar Juma'a ne. Da sama da ainihin ita sama aka halicce ta ranar Alhamis, sai aka zo aka yi ainihin taurari da rana da kuma wata, wal mala'ika da mala'iku, dukkan su gaba ɗaya a ranar wa? Juma'a. Kuna ganewa? A ranar me? A ranar Juma'a duka. Kuma ranar Juma'a ila sulasi sa'atin baqiyat minhu, zuwa awoyi ƙarshen awa 3 na ƙarshen Juma'a ta ƙare, aka ƙare halittar waɗannan ababen. Fa khalaqa fi awwali sa'a min hazihi salasati ajal. Duka an gama halittar mala'iku da taurari da komai, sauran awa 3. Awa 3 nan da suka rage ne aka halitta. Shine aka ce a cikin awa 3 da suka rage aka halicci, a awa ɗaya na farko aka halicci ajalin ɗan adam. Ajali, ajaloli, kun san ajali ko? Kowa da ajalinsa. Wani mawaƙi yake cewa ita mutuwa guda ɗaya ce, amma ta'addadatul asbab Wal mautu wahidu. Dalilan mutuwa ne suka bambanta, amma mutuwa duk mutuwa ce iri ɗaya ne, sai dai daban-daban ne. Wata tana naƙuda za ta rasu, ni'ima ma da wannan mutuwa, domin mutuwar shahada ce. Wata tana sallah za ta rasu. A ranar da aka ɗauki azumi na farko, mun tashi tafsiri, sai wani daga cikin ɗalibanmu daga Kaduna ya kira ne, ce malam, ya ce na'am, ya ce Allah ta'ala ya mahaifinmu rasu, ce Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Ya ce ya an yi suhur da shi, ya gama suhur lafiya kalau, ya ɗauki azumi na farko, an tafi masallaci sallar asuba, yana sahun gaba, ana cikin sallar sai yanke jiki ya faɗi. Ko da aka ɗauke shi zuwa asibiti ya cika. Wannan ai yayi sa'a, wannan husnul khatima kenan, kyakkyawan cikawa. Allah ka ba mu kwatankwacin irin wannan cikawa. Cikawa mai kyau ana roƙonta Allah ya samu kyakkyawan cikawa. Ta haka kaga wani kuma Allah ya rubuta masa, ke kina nan zaune baki sani ba, Allah ya rubuta maciji ne zai cije ki, zaki mutu. To duk yadda zaki sai macijin da ya cije ki. Wata an rubuta mata cewa kawai bacci za ta shiga, ba za a tashi da ita ba. Wata an rubuta mata cewa moto ne za ta yi azzan da ita. Wata an rubuta mata cewa abinci ne za ta zo ta gama ci, kawai sai ta mutu. To wannan abincin duk bala'i sai ta ci shi. Kun gane kuwa? Wata kuma kawai ruwa ne, tana gama shan ruwa sai ta faɗi. Kun fahimta? Don haka a cikin awon da ke bin cikin awa 3 na ƙarshe, awa na farko aka halicci duk ajalin ɗan adam. Malam Isa da yake zaune da ajalin shi, da Malam Aminu, kowa da irin ajalin da Allah ya sa masa. Muna ganewa? Kowa da kalan ajalinsa, kuma ba a canzawa, kuma ba wanda ya isa ya tsallake ajalinsa. Shi yasa shi ajali kana gudu yana bin kai. Za ku ba kwa mamaki, kawai mutum bai taba zuwa Dubai ba, ya ce wannan shekara bari ta shirya ta je Dubai, ashe rami take gudu, haka sai ta mutu a can. Hina ya mutu man mata, Allah ya kaddara wannan ajalin wanda zai mutu ya mutu. Wa fi saniya, a cikin awa na biyu daga na biyun ƙarshe kenan, second to the last ko. Wa fi saniyati alqal afa ala kulli shay'in mimma yantafi'u bihi nas. To a awa na biyun ƙarshe Allah ya sanya rashin lafiya ga duk wani abu da ake amfani da shi, in ma waya ne lokacin da za ta lalace, in ma ke ce ciwon kai da zai kama ki, in duk dai wani abu na matsala na rashin lafiya, a awoyin ƙarshe biyun ƙarshe Allah ya halicci abin da zai faru. Sarkai zaki ciwon kai dama a rubuce ke, a rubuta shi. Kun gani? Wa fi salisa, a na ƙarshe, awan ƙarshe, a awan ƙarshe aka halicci annabi Adam. Kun gani? Wa askalahu aljanna, ana gama halittarsa sai aka ce masa ga gida mai kyau kankare ne da komai na daɗi a ciki, shine aljanna. Kawai sai aka sa annabi Adam a cikin gidan aljanna, aka fitar masa matarsa kuma suna jin daɗi. Aka ce komai su ci na jin daɗi a aljanna, komai akwai aljanna. Drinks ɗin da ke aljanna ba ki taɓa jin irin shi ba. Akwai waƙa mai daɗi a aljanna wacce kunnenki bai taɓa ji ba. Muna gane ba? Akwai abin da ido bai taɓa gani ba, a zuciya ma ba taɓa tunanin shi ba. Suna cikin jin wannan daɗin, sai shi ɗan ya zo ya ce ma annabi Adam, Allah ya ce masa amma duk abin da zaka ci banda wannan bishiyar, in ka ci komai ita ka ci. Kwana biyu uku ana zama dadewa, shi ɗan ya zo ya ce masa ka san abin da yasa aka ce kaka ci bishiyar nan? Kawai Allah an takuna malakai ne aw takuna min al-khalidin. An ɓoye muku ne. Kana cin bishiyar nan zaka ka zama mala'ika. Kana cin bishiyar nan ba inda za a yi ka fita daga gidan aljannan nan. Ya ta kwaɗaita masa, ya ta soyarta masa. Saboda haka sai ya kaddara masa, ya masa talla. Kawai sai suka ɗiba suka ci da shi da Hawa. Suna cin bishiya kawai fabadat lahuma sau'atuhuma, sai kawai kayan da ke jikinsu ma sai suka lokari suka faɗi ƙasa suka watsi. Daga nan ya gano cewa fa asa Adamu rabbahu fagawa, sun mashtabahu rabbahu fataba alaihi fahada. Sai annabi Adam ya gano cewa sun yi kuskure, sai ya zabura fatafika yaksifani min warqil janna, suka ta ɗebo ganyen bishiyoyi na aljanna suna tufe al'auransu. An gane? Sau da haka Sai Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya tausaya masa. Allah ya ce to yanzu kuma zaman aljanna ya ƙare, a sauko duniya. Da da kai da 'ya'yanka kawai sai dai a haifi mutum ya tashi aljanna kawai, ba wani matsala na sallah ko wani abu, kawai aljanna ne. Sai Allah ya ce to yanzu kawai a dawo duniya, sai an zo FCDA. Yau a yi fada da mai gida, gobe a yi zagi zagara, a yi fushi, gobe a yi haƙuri, yara su yi magana a ce kaza, sai an zo an yi wannan a ciki. Duka jarabawa ne kawai, sai a gani in ka ci ko ba za ka ci ba. Sau da haka kun ji ashe da Allah akwai makiyin da ya kai makiyin mu irin shi ba da yanzu muna can muna jin daɗi ba. To amma kawai wannan kaddara Allah ya tsara haka za a yanzu an faɗo duniya, yanzu muna cikin zana jarabawa. Result ɗin ba wanda zai gan shi sai ranar da ya mutu. Da ka mutu za ka fara ganin result ɗin. Ranar da mutum ya mutu, ranar yake ganewa in ya ci jarabawa ko ya faɗi. Subhanallah. Allah kaka samu faɗi, karɓa mana. Sai ne Allah ta'ala ya ce:
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Na'am.
إذ جاءتهم رسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am.
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah kara ma ni'ima. Na'am, Allah ta'ala ya ce fa in a'radu, ya Rasulullah, ka gaya musu irin wannan bayani da aka yi filla filla, ga sun yi tambayoyi na kure, an ba su ansa, ga yadda aka yi halittar ƙasa, ga yadda aka yi sama, ga yadda al'amarin nan yake. Sai Allah ta'ala ya ce da suka tambaye ka, ka ba su ansa, idan har kuma yanzu ba su gamsu ba, ba su bi ka ba, fa in a'radu, idan suka kangare, suka karkace, suka juya baya, suka ɗauke kai, shine i'rad, kangarewa da kau da kai. Kun gane? Allah ta'ala ce in suka yi haka, fa qultu, ko ka gaya musu, anzartukum, ina ja muku kunna, ina muku gargaɗi kuwa abinda zai biyo bayan ku, sa'iqatan, wata irin tsawa za ta same ku. Allah zai musu tsawa tare da girgijin ƙasa. Za a yi tsawa su halake, sai kuma a girgiza ƙasa sai su shige. Ku tambayi mutanen China. China sun san yadda ake girgijin ƙasa, ana yawan yi musu girgijin ƙasa su da Amerika. An gani? Don haka Allah ta'ala ya ce ya rasu na ka gaya mafa Qurayshawa fa, tunda sun yi wannan tambayoyin an ba su ansa a fili, to ko in ba su bi Allah ba ko suka ci gaba da bijirewa, Faqul anzartukum, ka ce to ina muku gargaɗin abin da zai biyo baya, ina tsoratar da ku, ina ja muku kunne abin da zai biyo baya, shine sa'iqatan, Allah zai iya muku tsawa da girgijin ƙasa irin yanda misla sa'iqati adin wa samud, irin yanda ya yi ma'adawa mutanen annabi wa Hudu, wa Samud, da Samudawa mutanen annabi wa Salih, mutanen annabi Salih. Kaga wannan jan kunne ne. In sai Allah ta'ala ya ba ƙalu, sai suka fara izgili. Shi sa ko gobe in dai abin addini ne, in kaga ba za ka iya yi ba, to ka ja baki ka kai shiru, ka kai izgili kai shiru. Saboda izgili matsala yake jawo wa Allah. Sai suka ce qalu law sha'a rabbuna la anzala mala'ika. Kana zuwa kana ga mana cewa wai wani ku manzanni ne, ai an sauko musu da manzanni. So saboda haka su Adawa da Samudawa abinda suka ga manzanni su cewa law sha'a rabbuna, da Allah yana so, mahalicin mu da yana so ya turo mana dan sako, la anzala mala'ika, da ba Hudu zai turo muna ba, yin Hudu, da ba Salih zai turo muna ba, waye Salih? La anzala mala'ikatan, mala'iku ya kamata ya saukar inda da gaske ne. Kun gane? Fa inna bima ursiltum bihi, dan haka tun da ku mutane ne kuka ce wai ku an turo ku a matsayin manzanni, to in dai ku ne, lalle mu game da abin da aka turo ku da shi kafiruna, ku sani mun kafirce mu abin da aka turo muku da shi, ba mu ba ku, mun kafirce mu duk wani abu da kuke da shi. An gane? Fa amma adu, suna yin haka to ga azaba ta same su. Sai Allah zai ba mu labarin yadda aka halakar da su, zai gaya mu Quraysha ga abin da ya faru da su bayan ƙaryata so kafirce. Fa amma adu, amma su Adawa mutanen annabi waye ne ce? Eh, Hudu. Adawa mutanen annabi Hudu. Amma su Adawa fastakbaru fil ardi, laifin da suka yi wa Allah shine girman kai suka yi a bayan doron duniya, suka nuna isa da kasaita. Shi yasa ko kwanan gobe, yar uwa, duk abin da zaki karki zama mai nuna kasaita da cika wuri da hura hanci kina girman kai. Shine asalin sabon Allah da aka fara yi a doron duniya, kuma shine sanadiyyar da ya sa shi ɗan ya zama shi ɗan. Shi ne sanadiyyar da Allah ya tsine mashi ɗan fa girman kai. Ce masa aka yi annabi Adamu ya yi masa sujada, sai ya ce shi khalaqtahu min nar, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ni ne zan mai sujada? Allah ka halicce ni da wuta, shi kuma a yi shi da yunkun ƙasa, ina gani ni zan mai sujada? Kaga wannan girman kai ya shigo ciki. Don haka girman kai matsala ne. Shi yasa Bahaushe ya ce girman kai rawanin tsiya. To ba wai rawanin tsiya ba, rawanin azaba kai wallahi shi ne asali. Yar wake ba ki da ko sisi, ba ki da ko sisi, amma sai shegen girman kai. Ba ki iya ki dan sa soɓo ya ɗan yi sanyi ki siyar, wai kina ganin cewa kin yi haka kin kaskanta. Eh, ba ki iya ki wata dubara ki siyar saboda girman kai. Girman kai ne bai da kyau. Da haka fastakbaru fil ardi, suka girman kai a bayan doron duniya. Wannan girman kan da suka yi, suka kibin annabi Hudu, suna ganin cewa shi ya isa, yaushe ya taso a cikin mu? Kun gani? Bi gairi haq, kuma girman kan da suka yi ba akan gaskiya shi ne matsala. An gane ko? Wa qalu, suka ce kai, man ashaddu minna quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? Wa ya kai mu ƙarfi balantana har mu bika? Allah ta'ala ya ce tunda suna alfahari da ƙarfi, awalam yarau, shin ba sa gani, annallaha allazi khalaqahum, cewa Allah da ya halicce su, huwa, shi Allah, ashaddu minhum quwwa, ya fi su ƙarfi. Kun fahimta? Wa kanu, kuma laifinsu na biyu shine sun kasance bi ayatina, game da ayoyinmu da muka turo manzanninmu da su, yajhaduna, suna jayayya musu.
Bayan girman kai ga musu. Duk matar da take da wannan ɗabi'a a gidan miji, to sunan da solo. Ga girman kai kuma ga musu. Shi kuma namiji, a halittar da Allah ya faɗa namiji, ya yi masa halitta yana son girma, yana son, tunda Allah ya ce shine arjalu qawwamuna 'ala nisa, shi babba ne, to mace bai kamata kullum ta dinga nuna masa ita ce babba ba. Kun gane? So idan mace ta zama mai girman kai, to ba za ta ci ribar zamantakewa ba da mijinta. Abin alkhairi ma da ake so a samu ba za ta samu ba. Kuna ganewa? Sannan kuma ya shahadu kuma suna da musu. An gane ko? Suna jayayya da ayoyin Allah. Ya an ce A, sai ta ce B. Da haka in kika zama mai jayayya da mijinki, sai ya rena ki. Kuna ganewa? Kar ka zama mai jayayya. Musu bai da kyau. Don haka suka yi musu da ayoyin Allah ko ba bisa gaskiya ba. Fa arsalna alaihim, hakan da suka yi laifin nan nasu guda biyu, Allah ta'ala ya ce sai suka fusata Allah. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ya ce sai muka turo musu da wata irin iska. Sarsaran shine wacce take kadawa tana ƙara, shine sarsara. Kun gane? Iskan da take kadawa, wani karin adari ta su kana waje kana jin bugawan kwano da kofofi. To Allah ya turo musu da wata irin iska mai ƙarfi, mai ƙara, ga sanyi a cikinta, ga tsananin sanyi, ga iska, ga ƙaranta take yi. Fi ayyamin nahisatin, a cikin waɗansu kwanaki waɗanda suke da azaba a cikinsu kuma a jere. Shi ne ayyamin nahisat, kwanaki masu azaba a cikinsu kuma a jere, ba a yankewa. Shi ne malamai suka ce sai da aka yi kwana 7, an gani? Sai da aka yi yini 7, afuwan, da kwana 8 ana iska, babu kama hannun yawo, ba za ka iya tuka moto ba, ba za ka ga abin da ke gabanka ba, iska mai ƙarfi, ba gabas bayan ba, ga ɗan karen sanyi a cikinsa. Allah ya ce mun musu haka ne linuziqahum azabal khizi, domin mu ɗanɗana musu azaba ta wulaƙanci tun a nan fil hayati duniya, a gidan duniya. Tun a duniya ma Allah yana so ya wulaƙanta su. Wala azabul akhirati akhza, ai kuwa azabar lahira ta fi wulaƙanci. An ce wulaƙancin da ake wa ɗan wuta a lahira ya fi wulaƙantar da zai yi a duniya na azabar Allah. So Allah ka tsare mu. Kuma idan suna cikin azaba ta wulaƙanci a gobe kiyama, Allah ta'ala ce wa kuma la yunsaruna, ba su da wanda zai taimake su. Za su nemi taimako amma ba a taimako, ba taimako malam. Shi yasa in kana so a taimake ka, to ka taimaki ɗan adam a nan duniya, kai kuma ka zo lahira Allah zai taimake ka. Kun gane? Taimako Allah zai taimake ka. Iya abin da ka taimaka, iya inda za ka ga taimako a gobe kiyama. Wa amma Samud, yanzu an gama da Adawa ko? Sai aka ɗauko faifan Samudawa. Wa amma Samudu fa hadainahu. Allah ya ce amma sun Samudawa da yake babu ƙashin arziki tare da su, kuma babu shiriya tare da su, kun san abin da Allah ya musu? Allah ya musu ainihin wani ni'ima, ni'ima ɗaya da Allah ya musu ne fa hadainahu. Allah ya ce ai bayyanahu shine mun nuna musu fa ainihin hanyar bata da shiriya a fili. Su sai da aka nuna musu. Su ada ba a nuna musu ƙararraba ba su gani, amma su kan Samudawa cewa suka yi taguwa ta fito, kuma aka fito musu da raƙuma daga cikin dutse. Ai kaga duk wanda aka yi ma haka, an nuna masa ƙarara cewa lalle wanda yake fito da wannan raƙuman ka bi shi kawai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fahadainahu, mun nuna musu hanyar shari'a, amma da suka tashi fastahabbul ama, sai suka zaɓi makabtaka, shine kafirci. Duk wanda ka gani kafiri makaho ne. Kun gani? Fastahabbul ama, sai suka zaɓi makabtaka, shine kafirci da shirka, alal huda, akan shiriya ta bin musulunci na haske na imani. Allah ya ce tun da suka fusata mu, fa akhazatuhum sa'iqatul azabil hun, su ma sai tsawa ta azaba ta wulaƙanci ta same su, ba don wani abu ba, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Me suka yi da kaɗan daga cikin laifin da suka yi? Me suka yi? Samudawa ɗin nan Allah ya ce Allah ya musu wannan azaba, wata irin tsawa aka yi musu mai ɗauke da azaba ta wulaƙanci saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Me suka aikata? Suna cewa
Shirkan da suka yi, sannan kuma kashe taguwar da suka yi.
Yawwa, Allah ya kara muku albarka. Cewa na farko kaga sun karyata annabi, sannan suka ce to in gaskiya ne a fito da taguwar. Taguwar ta bayyana, maimakon su yi imani shi ma suka cewa maganar banza ce, wannan ƙarya ne, su za a rena? Ya za a ce raƙumi dabba sai ta sha ruwa, ranar da take sha mu ba za mu sha ba, a barta ta kiwo yadda take so. Da suka tashi, ƙarshen abin da suka ce a kashe taguwar. Amma da yake sun san cewa taguwar Allah ce, da aka je wurin mitin aka ce wani ko kai za ka yi? Ce kai ni ce ba dai ni ba, na dai yadda aka kashe, amma ni ba zan je wurin kisan ba. Aka yi, aka yi, aka yi ta mitin, sai aka samu izin ba'asa ashqaha, suka tura wani shaƙi a cikinsu wanda ya fi kowa taurin kai, ce wani muna ga kai za ka iya wannan abu, ko ke ma a cikin mata ce ai wannan abun a bar shi sai wanci, ke ta abun alkhairi ba za a tura kowa ba, ke za a tura ki abun sharri, ke ce za ki iya magana ko? Kuna ganewa? Da haka aka neme shi aka tura shi, sai da ya je duba taguwar Allah wacce ba haihuwar ta aka yi ba, har kawai kai tsaye aka halicce ta, ita mace bata haife ta ba. Kai ka san ka ga abin da gashi a duniya, raƙumin da a ce shi ba haihuwar shi aka yi ba, kawai haka aka gan shi, ai ya kamata ka tsorace shi. Da haka ya samu wata irin wuƙa mai kaifi mai tsawon tseni, ya samu taguwar Allah sai ya fashe ta, ya kashe. Ai suna kashe ta, sai Allah ta'ala ya ce to na ba ku notice kwana 3 kawai. Qala tamatta'u fiha salasata ayyam. Kawai aka sanar da su cewa iya abin da za ku yanzu cikin duniyar da kwana 3. Malama ki dan siffata a kanki, ko da a mafarki ne ki ga cewa gashi an tada ke, an nuna miki, an ce sauran kwana 3 ki mutu, ko a mafarki ne. Ina ga kina farkawa, idan kika tambayi malaman da zaki tambaya fassarar mafarkin nan sun fi 1000. Ko da a ce kin tambayi malami 100, guda 99 duka suka gaya miki cewa gaskiya tabbas mutuwa ce. Mutum ɗaya ne ya ce miki a ba mutuwa ba ce. To shi ɗayan ne shi za ki yarda da shi, a wancan taran duka ba za ki ba, ba za ki gamsu da shi ba, saboda ba mai son mutuwa. Ko akwai mai son mutuwa? Ba, ɗan adam baya son mutuwa, amma kuma ta zama mai zama dole, ta zama cinis. Bahaushe ya ce mutuwa rigar kowa. Don haka da ya kashe taguwar Allah suka yi wannan laifi, sai Allah ya ce to ku kwana 3. Saboda haka iyakacin su wannan kwana 3, Allah ya tattara su, suka ji wani irin bala'in zafi. Saboda haka yi musu girgije, duk wanda ya shiga yana jin daɗi, ashe daɗin bala'i. Kun gane? Kamar mace ce tana da juna biyu, ta samu ruwan sanyi tana sha, balma ta dinga cin kankara, tana jin daɗi, amma daga ƙarshe ba cutarwa za ta biyo baya, saboda sanyi ne na cutarwa. Su ma da suka ji daɗin sanyin nan, ashe bala'i ne zai same su. Allah ya musu wata irin tsawa, suka wargaje, suka watsi. Wanda mutum ɗaya daga cikin samudawa zai iya kame mu duka masallacin da ya riƙe mu da hannu ɗaya, mu ta musul musul kamar 'ya'yan ɗera. Amma da hakan duk da girman nan nasu, kawai tsawa Allah ya musu lalace. Kuna ganewa? Wa saboda haka wanajjayna allazina amanu. Ai a cikin garin akwai wanda suka yi imani. To ina labarin su? Tunda an ce to an halakar da mutane, an yi tsawa, kowa ya mutu. Amma malam, ka ji abun mamaki. Allah ya ce wallahi waɗanda suka yadda suka gamsu da Annabi Salih, suka ce mu dai gaskiya ba mu ba ma cikin wannan kashe taguwar, abin da yake gaya mana gaskiya ne. Ba ku gani kun ce taguwa ta bayyana, raƙumi ya bayyana, ba za ku imani ba? Aka ce su ne adadin su waɗanda suka yi imani mutum 4000, 4,000. Ashe suna da yawa, da mata da maza waɗanda suka yi imani, sai da aka samu mutane 4,000. Kuma da aka yi wannan azabar ba wanda ya mutu cikinsu. Wa ya kare su? Kenan kariya tana hannun wa? Tana hannun Allah. Wa najjayna allazina amanu. Allah ya ce sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani.
Wa kanu yattaquna, kuma sun kasance da suna jin tsoron azabar Allah. Ce to tun da kuna jin tsoron azabata, ni ko ba zan azabtar da ku ba. Kenan ɗabi'ar Allah shine in kullum kana jin tsoron azabar shi, to ba zai azabtar da kai ba. Shi yasa wasu ma ce duk mutumin da duk safiya yana cewa Allahumma ajirni minan nar sab'a marrat, so bakwai, da yamma ma yayi, to Allah zai haramta wuta ba za ta ci shi. Kun ji yadda nace addu'ar nan? Eh, ku riƙe ta ko? To kullum kowa ya dinga faɗi so bakwai. Kun gane? Safe da yamma. Mun san ce duk wanda yake yi haka, Allah zai tsare shi daga ne azabar wuta. Da haka mu dinga kasancewa muna yawan a maimaita wannan addu'a. Sai Allah ta'ala ya ce. To akwai tambayoyi ya kamata mu kwana a nan kenan. Mu kwana a aya mai namba na 18. Kun gane ko? Insha Allah karim, gobe Allah ya kai mu sai mu tashi akan aya mai namba na 19 idan muna raye. In kuma mutu sai su mala su ci gaba. A wannan makaranta na daidai daga Allah ne, na kuskure kuma da gare mu saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe. Kafin malam ya fara karɓar tambayoyi, ni ma bari yi muku tambaya ta guda ɗaya. Yanzu na ba da wata addu'a, masu suna ce duk wanda yake yawan yin ta su bakwai safe da yamma, Allah zai tsare shi daga azabar wuta. Wace addu'a ce wa? Masha Allah, Allah ya kara muku albarka ya mazuriyar ku albarka. Na malam.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum assalam.
Malam, ina da tambaya. Na ji wani malami ya ce ba dole ba ne idan mace za ta yi karatun Alkur'ani ta rufe kanta. Yaya abin yake? A daɗa mana bayani don Allah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya na farko, yan uwa tana tambaya cewa ta ji wani malami na cewa ba dole ba ne idan mace za ta yi karatun Alkur'ani ta rufe kanta. Eh to, ba dole ba, in ta yi ba za a rubuta mata zunubi ba, amma abin da ya fi shine ta rufe kan nata. Kusan dalili? Saboda ai mala'iku suna zuwa wurin sauraron karatun ma Alkur'ani. Kenan ta sa ɗan kwali yana da kyau, ko da ba ta sa hijabi tunda a cikin gidanta ne. Kun gane? To ta rufe kan yafi akan ta yi bawa ba ɗan kwali, ba laifi ba ne. Kun fahimta? Saboda mala'iku suna zuwa duk wurin da ake karatun Alkur'ani. Da haka ni ina ba ta shawara ta rufe kan yafi rashin ma rufe kai. Na.
Sai tambaya na biyu. Assalamu alaikum malam. Ina da tambaya, ni matan aure ce. Ina da matsala da mijina, baya min dariya, baya wasa da ni da yarana, muna tsoron shi. Yau shekaranmu 13 tare da shi, yaranmu uku, ba mu taɓa ganin dariyansa a cikin gida ba. Ina sha'awar mutum mai fara'a, miji kenan. Har ya kasance ina sha'awar namiji mai fara'a a waje. Don Allah malam, ka bani shawara kafin in faɗa halaka.
Subhanallah. Wannan tambaya kamata a ce a maimaita ta wurin maza. Kun ji tambayar. Wannan ya kamata a ce shi mai gidan ko shi wanda ake tambaya kansa da a ce zai dinga halarta gurare na ainihin karatuttuka, kuma a ce a kaddara yin tambayin yana gurin. Saboda wannan shekara 13 fa, shekara 13 ba kwana 3 ba ne. Iyalinka shekara 13 da 'ya'yanka da matanka ce ka zama musu kamar zaki a cikin gida, ba su taɓa ganin dariyarka ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli, wanda ya fi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi alkhairi a wurin matansa da 'ya'yansa. Aisha ta ce manzo Allah shi kuma ya ce wa ana khairukum li ahli, ni ko dukkan ku cikin ku na fi ku alkhairi ga iyalina.
Aisha ta ce wallahi in ka ga manzon sallama a cikin gida ba za ka ɗauka shi ba. Ce har tsere muke da shi, mu yi wasa da dariya, ai goyo da shi. Ba daidai ba ne ka zame ma 'ya'yan ka shigo gida kamar zaki. Wata rana wani balaraben kauye ya zo daga kauye, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Alhassan da Usaini yana musu kiss, yana sumbantar su. Sai a gefe sai ce, kun suna mai yara wannan abu? Sai manzo sallama ya ce, sai ce ni guda takwas gare ni, ban taba wani sumbantar wani yaro ba. Sai manzo sallama ya ce, to ai wai sani dama rahama ce ta Allah, Allah ya cire tausayi da rahama daga zuciyarka. Me ya sani rahama ce da tausayi Allah ya cire daga cikin zuciyarka. Don haka shawara da zan ba wannan yar uwa, tunda har ta yi tsawon haƙuri na shekara 13, wanda akwai abin tausayi, shine ta ƙara ci gaba da yin addu'a na farko. Na biyu, akwai maganin wannan abu. Maganin shi shine a fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha wafiqi Allahu bainahum. Ya kamata ka ta kai ƙara zuwa ga wanda yake jin maganar su. Kaɗan daga cikin kan ƙarar shine a samu wani mutum daga cikin danginsa na kusa da shi, wanda ai yanzu mu da aka faɗi wannan magana kowa a masallacin da zai da cikin shi sanyi. To aka samu wanda za a yi masa bayani jikinsa zai yi sanyi kamar yadda jikin mu yi sanyi, to shi zai bi hanyar da zai iya dinga ƙoƙarin zuwa da wannan mutumin gurin wani karatu, in ko a ina ne inda wani malami ke karatu, ko a cikin Ramadana ko ba a Ramadana ba. Idan aka yi dubara aka fara samun zuwa da shi, ya fara halartar majalisi na karatu, to su za su samu malamin su gaya masa cewa kaji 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 kaji, akwai wani bawan Allah yana zuwa nan, ta kaji matsalar da ake fama da haka malam duk karatun da za ka yi ko matsalar ta zo a kai ko bata kai ba, ka san yadda za ka nan kayo bayani, ka biyo haƙƙin iyali a kan wa mazajensu, kai musu ka yi bayani irin wannan. To muna fatan muna tsaran in dai zai ji irin yadda manzon sama ya kasance tsakanin shi da iyalansa, da mu'amala yadda addini ya ce, da kuma irin haɗari da zalunci da yake cikinsa, to muna fata muna jin cewa zai san ko kuma zai canza. Kun gane? Da haka ina shawarar da nake badawa a duk wannan hanyar, in an bi ta in ba a samu canji ba, to abu na biyu shine ta kai ƙara gurin ainihin iyayenta, ma'ana waliyanta da suka ba da aurenta. Ce tsawon shekara na 13 taɓa gaya muku ba ga bala'i da wahalar da nake cikinta. Saboda haka su iyayen da waliyan su za su nemi iyayen shi da waliyan da wakilan shi, za su yi zama, za a kira shi, za a yi masa bayani, a ja hankalinsa, a kuma cikin hankalinsa da ja a ja dole ba sai ya dinga zuwa makaranta wannan, sai ya dinga zuwa wurin saurari, saboda gaskiya abin ya zame masa ɗabi'a. Don haka abin da zai canza masa wannan ɗabi'u su ne ainihin ayoyin Allah da hadisan manzon sama, da yadda zai dinga jin ana bayani wanda suka fi sa daraja ga yadda suke a wurin wa iyalinsu. Ai wani karan ba wai dan kayi faɗa ka ɓata rai ba ne zai sa a ji tsoron ka cikin gida, ba shi ba ne. Wallahi da Allah wannan yamma za mu sata addu'a. Allah ta'ala shi ke canja zukata ya jujjuya su. Allah ya canza miki zuciyar mijinki da halayensa a cikin kankanin lokaci, ya fi kowa fara'a da kuma mu'amala mai kyau da saukin hali gare ki da 'ya'yanki. Kuma Allah ya kara miki haƙuri. Don haka muna taya ki addu'a, ki bi wannan hanya, insha Allah za ki samu cin nasara. Allah ta'ala ya kara mana haƙuri.
Malam, tambaya na uku. Assalamu alaikum. Malam, tambaya ce akan sallar wutiri. Na ji an ce a wani hadisi idan mutum ya tsaya da liman tun daga farko azumi har zuwa ƙarshe, za a gafarta masa zunubinsa da suka gabata. To malam, idan na yanke wutirin ban gama sallan ba tare da liman, ma'ana ba na gama sallan wutiri tare da liman, zai Zan sami wannan darajan da tsayuwan da liman tun daga farkon wutiri har zuwa ƙarshe, ko da baka yi wutirin tare da liman ba, saboda kana so ka yi ta a ƙarshen dare a gida?
Na tambayar mai kyau ne, kuma hadisin ya inganta, gaskiya ne, hadisin ingantacce ne. Sai dai ƙarin bayani da zan yi a kai shine, ba wai ana nufin mutum daga farkon Ramadana har ƙarshen shi ka zama tun kullum tare da liman ne sai ya sallame za ka sallame. Abu nufi shine duk kwana ɗaya, duk wuni, duk ainihin tarawihi kwana ɗaya, in dai aka fara shi tare da kai, an gane, ka bi limami har ya sallame, baka tafi gida ba har sai da shi ma liman ya kare sallar shi gaba ɗaya ka tafi gida, to wannan sallar an gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Don haka idan baka yi wutiri tare da liman ba, baka ciki, amma kana da abin da aka faɗi cewa man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sai dai akwai hadisin da ya ce wanda ya tsayi Ramadana dukan shi, an gane, yayi tare da yayi tsayi da Ramadan duka gaba ɗaya, an gafarta masa zunubansa. Wannan ko da liman ko ba da liman ba, kun gane, in dai ka yi tsayi Ramadan gaba ɗaya. To shi ko wannan hadisin yana ƙara kwaɗaitar da mu ne cewa wanda suke zuwa tarawihi ko tahajjudi tare da liman, in dai ka bi liman sallah baka sallame ba ka tafi gida har sai da shi ma ya kare tashi sallah, to an gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Don haka in baka tsaya da shi ba ka kare sallah complete na liman, ai sharadi manzo Allah ya sa. Kamar yanzu a ce duk in kika zo, duk ranar da kika zo tafsiri, sai Malam Isa ce akwai 5,000 5,000 da zai ba da. To wanda bata zo tafsiri ba za a bata? Saboda ne ba za a bata ba? Saboda bata zo ba. Don haka wanda ya kare sallah tare da liman za a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, wanda bai kare ba ba za a gafarta masa ba. Wannan shine bayani, kun gane? Da haka kwaɗayin da kike yi yanzu in Ramadan ya kama ki kai wuturi ƙarshen dare, babu wani laifi ki tsaya ki wuturin ki tare da limami da kuke bi sallah, kin ci wannan garaɓasa. Sannan yi wuturin ki tare da liman bai hanawa da daddare idan kina cikin nishaɗi kin tashi kiga cewa kina so ki ƙara wata sallah, za ki yi ki dinga yin sallah raka'a biyu kina sallamewa. Amma idan an kai ƙarshe kake ƙara yin wani wuturi, saboda already kun riga kun yi wuturi tare da malam, tare da liman mai awa a masallaci. Musamman ya ce la witrana fi lailatin wahida, ba a yin wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya. Kenan za ka iya cin garaɓasa ɓangare biyu, kun gane? To Allah sa mai tambaya ta fahimci yadda muka ba da amsa. Shikenan, shikenan tambayoyi. To shikenan tambayoyin da aka yi. Muna fata abin da makaranta na daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga gare ni saboda ƙarancin ilimi da tuba-tubai na harshe. Allah da ban san warranta, Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Waɗanda suke bukatu a gurinmu na addu'o'i akwai su daga cikin maza da mata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ne kace a roƙe ka, kuma addu'ar mutum musulmi ga ɗan uwansa musulmi a bayan idansa karɓaɓɓiya ce. Ya Allah, muna tawassuli ga wannan karatun da muka yi, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Marasa lafiyar mu ko a gida ko a asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka sa rashin lafiya zama kafara a gare su. Akwai mutanen da suke da damuwoyi da kunci kala kala, kowa da irin damuwar shi. Ya Allah, duk wani mai wata damuwa da ya zo wurin wannan tafsirin, ya Allah, Allah ka yaye masa damuwarsa a cikin kankanin lokaci. Ya Allah subhanahu wataala, mata da suke da juna biyu, Allah ka sa su sauke lafiya ko a gida ko a asibiti. Zawarawa da ba su da aure, ya Allah ta'ala ka ba su mazaje na gari ka aurar da su. ‘Yan mata da suke neman aure musamman, Allah ka ba su mazaje na gari. Waɗanda suke neman aure ba su da shi cikin maza, Allah ka ba su mata na gari. Waɗanda suke da mazaje, Allah ka ba su kwanciyar hankali a gidajensu, ya ƙara haɗa kansu. Waɗanda kuma suke da haihuwa ‘ya'ya, Allah ka sa albarka a zuriyarsu. Waɗanda suke neman haihuwa ba samu ba, ya Allah ka ba su haihuwa mai albarka, zuriya tayyiba. Ya Allah ta'ala, kai albarka a cikin wannan ƙasa tamu. Fitintunu da muke fama da shi, Allah ka yaye muna. Allah ka sauko muna da ruwa na sama mai yawa mai amfani. Waɗanda suke nufin mu da sharri ko a ina, da waɗanda muka sani da wanda ba sani ba, Allah ka sanya katangar ƙarfe tsakanin mu da su. Ya Allah, mu idan muna nufin mu cutar da wani ɗan adam, Allah ka hana mu cutar da wani, ko da muna so mu cutar, ya rabbal alamin. Saboda haka malam zai cike muna da addu'a da izinin Allah.
Abin da malam ya roƙa, muna roƙon Allah ka karɓa mana kurakuran kuma da muka yi a ciki, ya Allah ka yafe mana. Dukkan bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana ya Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وآتنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا.